Bayanai guda tara masu muhimmanci dangane da mafarkin rana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rana tana daga cikin mafarkai da ake yawan yin su, har ma na yi mamaki da na duba na ga bamuyi magana akai ba, sai da wani ya ɗan yi min tambayoyi akai, sai nake ganin ai kaman bamuyi magana akan mafarkin rana ba. To ga wasu bayanai guda tara masu muhimmanci dangane da rana. Na farko, ita rana takan yi nuni a bisa power, power wato ƙarfi kenan, da kuma wato sarauta. Yawwa, sarauta. Takan yi nuni a bisa ƙarfi da sarauta, wato sulɗa kenan, authority. Takan yi nuni a bisa authority, faɗa a ji da power. Don haka ya danganta da yanayin mai mafarkin, shin rana a kansa take magana ko akan waninsa take yin magana. Sannan abu na biyu, hasken rana, wannan ƙyalƙyalin, to idan wani lamari ne aka shiga ya shige wa mutum duhu, yake ta wato laluben ina gaskiya, ina al'amarin, to sai yayi mafarkin rana ɗin nan tana ƙyalli, tana haske, to ana nuna masa cewan ya kwantar da hankalin shi, al'amarin zai fito wara-wara, zai fahimci komai yadda yake. Tana yin bishara da yayewar al'amura da suke ɓoyayyu, za a gansu ƙarara, za su bayyana. Kamar yadda rana babban saƙonta, babban ramzinta shine shugaban ƙasa, gwamna, sarki. Wannan rana tana nuna wa'innan mutanen. Rana tana nuna wa'innan mutanen. Sarki, shugaban ƙasa da gwamna, duka rana ramzi ne nasu. Saboda haka in kayi mafarki da ita, ya yanayin yadda ka ganta, ya yanayin alaƙar ka da ita, ya iya nuna ana bushara da zaka yi alaƙa da su. Ko kuma dama kana cikin cabinet ɗin, ko kuma kana so ka samu shiga gurin su ne, sai kayi mafarki da rana, to wannan ana maka bushara da zaka samu shiga a gurin su. In shugaban ƙasa ne, ana gaya ma zaka yi alaƙa da shi, in gwamna ne ma zaka yi, idan kuma sarki ne shima zaka yi. Idan muƙami ne kake nema a gurin su, kake ta addu'a, kake ta faɗi tashi, to ana nuna maka zaka samu. Sannan kuma ita rana wato sakayayyen saƙo ne na uba, mahaifi kenan. Saboda haka muka ga Alƙur'ani ya fassara ta a mafarkin Annabi Yusufa alaihi salam. Ya abati, wato Annabi Yaqubu haka ya fassara. Ya abati inni ara, ya ce, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Saboda haka ash-shamsu sai ta zama shine ramzin mahaifin, al-qamar kuma ya zamo ramzin mahaifiyar. Da haka rana takan ɗauki wato uba, mahaifi kenan. Sannan shi abu na biyar da za mu lura da shi a cikin halin mafarkin rana shine a wane yanayi ka ganta. A wane yanayi ka ganta? Da haske, tayi duhu, tayi ƙasa, tayi sama da shauransu. To duk abunda ka gani kaga rana a wannan halin, to yana nuna halin sarauta ne ko mai mulki. Idan kaga yayi duhu, to halin da sarki yake ciki kenan, ko gwamnan da take baka bayani, ko shugaban ƙasar. In kaga tayi duhu, to kenan farin jinin sa ya ragu, babu farin jinin. Ko faɗa a jin sa ya ragu, ko kuma kwarjinin sa da hasken sa da tasirin sa ya ragu. Kamar yadda idan hasken ta yayi ƙarfi, to wannan yana nuni wato shugaba yana kan ƙimma, wato ta faɗa a jin sa da farin jinin sa da karɓuwar sa wato a cikin society. Sannan na shida, rana takan ba da bishara ga auren wata mace ma'abociyar matsayi da dangane. Takan yi wa mai wanda baida aure bishara da wannan, ko kuma ita wadda bata da aure ta auri namiji mai matsayi da dangane. Kamar yadda faɗowar hudowar rana, wato kaga rana ta ɓullo, wannan yana nuni a bisa samun alkhairi ta ɓangaren gwamnati, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko wani daga cikin su. Sannan na takwas, yana nuni a bisa faɗuwar ta. In kaga ta faɗi, Ma'ana ta a ce yamma rana ta faɗi, to wannan yana nuni a bisa cewa wani al'amari ya zo ƙarshe, imma dai wani mulki ne ya zo ƙarshe, ko kuma wani girma ne da mutum yake da shi girman ya zo ƙarshe, ko kuma wata musiba ce ake ciki ake nuna masa musiban ta zo ƙarshe. Wannan duka in ka ga faɗuwar rana to yakan nuni akan haka. To abu na tara na ƙarshe shine idan ta faɗo, shi kuma wannan mutuwa ce ta shugaban ƙasa ko gwamna ko wani sarki ko kuma wani sanannen mutum babba a duniya, yakan yi nuni zuwa haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.